Da ya bar masallaci koma gida. Mun yi magana a wancan satin cewa tafiyar komawa ita ma daidai take da tafiyar dawowa. Saboda haka ladan da ake samu ba wai ta taƙaita a tafiyar kawai ba ne, har mai dawowa. Mun karanta hadisai da yawa da suka tabbatar da haka. A wata ruwaya da yake cewa fa idza salla fil masjidi thumma qa'ada fihi, fa idza salla fil masjidi thumma qa'ada fihi, idan yayi sallah a masallaci sannan ya zauna a cikin sa. Kaga wannan gabar tana nuna maka zama a cikin masallacin ake nufi, ba wai ana nufin a daddai a wato a dole inda yayi sallah ba, a masallacin da yayi sallah. Yace fa idza salla fil masjid thumma qa'ada fihi kana qas-sa'im al-qanit hatta yarji, kana qas-sa'im al-qanit hatta yarji. Zai zama kamar mai azumi mai da'a ga Allah har ya dawo gida. To akwai dai hadisi da yawa waɗanda suke ƙara ƙarfafar wannan gaba da take cikin wannan hadisi na Abu Huraira, cewa mutumin da ya yi sallah ya zauna a inda ya yi sallah, to yana cikin sallah ne har sai lokacin da ya bar wannan guri. To kamar yadda muka ce haka nan sallah, jiran sallah, mutum ya zauna yana jiran sallah ta gaba. Shi ma akwai riwayar Imam Muslim, mun karanta ta a wancan satin, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wantizaru salati ba'da salati fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Yace bana nuna muku abin da za a ɗaukaka darajar ku da shi ba, kankare muku kurakuran ku da shi. Sahabbai suka ce bala ya rasulullah. To a cikin abu uku da ya gaya musu jiki ya ce wantizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan an gama sallah. Bayan an gama sallah mutum ya zauna jiran sallah, ya ce fadhalikum ar-ribat. To wannan shine ribat. Ar-ribat shine mutum ya zauna tare da sojojin da suke tsare kan iyaka tsakanin ƙasar musulmi da ta abokan gaba, waɗanda suke tsare kan iyaka tsakanin ƙasar musulmi da ta abokan gaba, kada abokan gaba su musulmi. Wanda suke zama a kan iyakoki ana kiransu masu ribat, al-murabitun. Wani abu ne wanda yake da falala sosai a addinin musulunci, wato zama na ribatu, zama na daku. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda zai yi domin kare al'umma ta musulmi, kaga wannan ba karamar falala bace, kuma yana daga cikin mafi falala ta zama tsakanin sallah zuwa ta sallah. To kun ga a nan wanda zai yi sallah, wanda zai zo yayi sallah ya zauna jiran wata sallah ta gaba, ya fi sadaukar da lokacinsa fiye da wanda zai yi alwala ya tattaki ya zo, da zara aka yi sallah kaga wannan lokacin ya kare. Amma idan ya zauna yana jiran sallah, an yi magariba sai ya zauna yana jiran isha'i, kaga tazarar da zaman da zai yafi wancan zama na farko, ya fi shi tsawo. To in ya zanto kullum zai yi haka ko duk sallah zai mata haka, kaga kusan lokacin sa ma gaba ɗaya zai tafi cikin da'ar Allah subhanahu wataala. An yi sallar asuba ya zauna, ya zauna na jiran la'asar, ai la'asar ya zauna na jiran isha'i. To kaga wannan me bambancin sa da ribat wanda yake gaba ɗaya ya koma ya tare akan iyaka yana tsaron al'ummar musulmi. Yake cewa Abdullahi ibn Amr yake cewa yayi sallar magriba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama, faraja'a man raja'a wa Aqaba man Aqaba. An gama sallah, wanda ya koma gida ya koma, wanda kuma ya zauna jiran sallah ta gaba yayi zaman sa a masallaci. Suna cikin haka ya ce faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musri'an qad hafazahu an-nafas. Annabi sai ga annabi ya taho da gaggawa yana haki saboda sauri. Wa qad hasara an rukbatayhi, har abin nan dinsa wadansa yana daga, wato iska tana daga shi, gwiwarsa tana fitowa saboda gaggawa. Ya zo ya same su, fa qala abshiru, Albishirinku, hadha rabbukum qad fataha alaykum baban min abwabis sama' yubahi bikum al mala'ika yaqulu unzuru ila ibadi qad qadaw faridatan wa hum yantaziruna ukhra. Annabi ce albishirinku, ce ga ubangijinku ya buɗe ƙofar sama, ya buɗe ƙofa daga cikin ƙofofin sama, yana yi wa mala'ikunsa alfahari, yana cewa ku kalli bayina sun gama farilla kuma sun zauna jiran wata farilla. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa muntaziru salati ba'da as-salah kafarisin ishtadda bihi farasuhu fi sabilillahi ala kash'ihi tusalli mala'ikatullah tusalli mala'ikatullah tusalli alaihi mala'ikatullah ma lam yuhdith aw yaqum wa huwa fi ar-ribat al-akbar. Annabi yake cewa mai jiran sallah bayan an gama sallah kamar sadauki ne da yake kan kuturin dokinsa ya fita da shi a guje, wato wajen ɗaukaka kalmar Allah, shine fi sabilillah, ka farasin ishtadda bihi farasuhu fi sabilillah ala kashihi, kamar ya hau kan kuturin dokinsa ya fita da shi a guje wajen ɗaukaka kalmar Allah. Mala'iku za su yi ta yi masa salati ma lam yuhdith, matuƙar bai yi kari ba, aw ya koma ko ya fita ya bar wanda ya bar ya tashi ya bar gurin. Annabi ya ce wa huwa fir ribatil akbar, wannan yana cikin ribat, wato ribat wanda yake babba ko mafi girma. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, hadisin da Abu Huraira yake tattaunawa da Abdullahi ibn Salam game da sha'anin sa'an nan da take cikin ranar Juma'a. Wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa ba zai dace da shi ba yana addu'a ranar Juma'a, yana addu'a face an karɓi addu'arsa. To sai suke tattaunawa, Abu Hurairah yake tattaunawa tare da Abdullahi bin Salam dangane da wannan lokaci. Sai Abdullahi ibn Salam yake cewa qad alimtu ayyata sa'atin hiya, ni fa na san wani lokaci ne wannan annabi yake magana a kansa. Sai Abu Huraira ya ce fa akhbirni wala tadinna alayya, to ka gaya mun kada ka mun rowa mana. Abdullahi ibn Salam sai ya ce da shi hiya akhiru sa'atin min yawmi juma'a, ce ƙarshen sa'a, ƙarshen lokaci na yinin juma'a, wato bayan la'asar. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce kaifa takunu akhiru sa'atin ko akhiru sa'atin min yawmil juma'a, ta yaya zai zama ƙarshen sa'a, ƙarshen lokaci a ranar juma'a, alhalin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yusadifuha abdun muslimun yusalli, bawa musulmi ba zai dace da lokacin ba yana sallah, wa tilka sa'atun la yusalla fiha, kuma ka san bayan la'asar ba lokacin da ake sallah ba. Saboda ya zaka ce ƙarshen yinin, ƙarshen yini ake nufi? Annabi kuma ya ce bawa ba zai dace da ita ba yana sallah. To shine sai Abdullahi bin Salam ya ce alam yaqul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jalasa majlisan yantaziru fihi as-salat fa huwa fi as-salati hatta yusalli. Wanda ya zauna wuri yana jiran sallah to kamar yana cikin sallah ne har sai lokacin sallar ta yayi sallar sa. Saboda wannan zama duk da ba a sallah yake ba daidai yake da yana sallah. Don haka yana zaune nan magariba ta yi sallah kamar cikin sallar ta same shi. Sai Abu Huraira ya ce fa qultu bala, eh haka ne, annabi ya faɗi haka. Shine ce fa huwa zaka, to haka abin yake. To saboda ka jiran sallah a nan inji Abul Walid al-Baji a cikin littafin sa Al-Muntaqa mujalladi na 1 shafi 184 yake cewa jiran sallah a nan zai iya ɗaukar ma'ana biyu. Na farko jiran lokacin sallar ya shigo, na biyu kuma jiran a yi sallar jam'i da shi. A cikin littafin Al-Mabsut an tambayi Malik an rajulin salla fi ghairi jama'atin, mutum ne ya zo masallaci sai ya salla ba a jam'i ba, ya samu an gama jam'i sai ya yi sallarsa, thumma qa'ada fi mawdi'ihi yantaziru salatan ukhra, Sai ya zauna a inda yake yana jiran wata sallar. Atarahu fi salatin bi manzilati man kana fil masjid kama fi jaa fil hadith, kana ganin shi ma yana cikin wato yana cikin sallah kamar wanda ya zo yayi sallah a masallaci ya zauna yana jiran sallah. Shine Imamu Malik ya ce na'am, insha Allah arju an yakuna kadhalika, fata na ya zanto haka. Bai samu sallar farko ba, amma dai ya zo ya yi sallarsa shi kadai, sai kuma ya zauna yana jiran sallah ta gaba. To shin shi ma zai shiga cikin wannan falalar ko ko a'a sai wanda ya samu jam'in farko, ya sai da wanda ya samu magariba cikin jam'i ya zauna yana jiran isha'i, banda wanda ya samu jam'i ya samu an yi jam'in magariba ya yi tashi ya zauna yana jiran isha'i? Shi ne Malik ya ce a'a, ina fatan da shi da wancan duk ɗaya suke, zai samu wannan ladan. To shin sharaɗi ne in ya zauna ya zama na ya shagala da zikiri, wani abu na ambatan Allah, ko ko a'a, ko da zama yayi yana wato ɗan wasu abubuwansa wanda ba su shafi zikiri ba, yanzu harkar wayan nan ya zauna yana ta matsa-matsan wayarsa, ba karatun Qur'ani yake ba, ko kuma ya zauna da wani abokinsa suna hira, ya samu wani abokinsa shi ma a masallacin sai suka barke da hira, kaga ba zikiri suke ba. To shin wancan ladan sai wanda ya zauna a gurin kuma ya tsinto ya shagala da zikiri, ko ba sai ya shagala da zikiri ba? Shine Ibn Rajab cikin Fathul Bari jalladi na 6 shafi na 42, Ibn Rajab yake cewa walaysa fil hadisi wala fi ghairihi min ahadith al-bab al-ishtirat lil jalis fi musalla an yakuna mushtagilan bizikri. Duka hadisan da suka gabata a cikin babin da wasu hadisan na suka zo a wannan babin, babu wani abu da ya nuna cewa sharaɗi ne mutum in ya zauna sai ya shagala da ambatan Allah sannan zai samu wannan ladan. Sai kuma ya ce walakinahu afdalu wa akmalu, amma fa ya shagala da zikirin ya fi falala, ya fi kamala. Maimakon ya shagala da wani abu gashi a ɗakin Allah, to kamata ya shagala da zikirin ya fi. Rashin shagala da zikirin ko ba za a ce ya rasa wancan ladan da ake magana a kansa ba. To saboda haka a nan kaga kenan zama ana jiran sallah, sai ita sallar kawai mutum ne ya zo masallaci ya sallar magariba ana karatu, sai ya zauna yana jiran ayi karatu sannan ayi sallah. Kaga ya zo saboda karatun ne, zamansa saboda karatun ne. Wataƙila da ya zo sai ma Nura ya ce ai ba karatu, kaga zai juya ne. Amma aka ce za a yi karatu yau, sai aka ce eh, sai ce to bari in zauna sai an gama karatu na tafi. To wannan zai shiga cikin masu samun ladan, ko ko za mu tsuke mu ce a kai? To Ibn Rajab a cikin littafinsa Ikhtiyarul Aula fi sharhi hadith ikhtisam al-mala'i al-a'la, a cikin wannan littafin ya ba da ansa shafi na 47, ya ce wa yadkhulu fil julus fil masajid ba'da as-salawat al-julus lidh-dhikri, wanda zai zauna dan ambatan Allah, karatun Qur'ani ko tasbihi ko istighfari, wal qira'ati ko karatun na alqur'ani ko karatun littafi, wa sama'il ilmi, ko ya zauna dan ya ji karatu, irin wannan zama da kuke yi yanzu, ko ya zauna dan jin karatu, wa ta'limihi, ko kuma ya zauna dan koyar da karatun, wa nahwu dalika, da sauran ire-iren wannan. Kun ga ni ma na shiga. Kada in ta shigar da ku ni kuma ba rasa ƙofar shiga. Ko kuma koyar da karatun, to duka sun shiga cikin zama a masallaci da za su samu wannan ladan. Ya ce la siyama ba'da salati subhi hatta tatlu ash-shams, musamman bayan sallar asuba har lokacin da rana za ta fito. Fa inna an-nusus qad waradat bi fadli dhalika, nassoshi sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama masu nuna falalar haka. Wa huwa shabihun biman jalasa yantaziru salatan ukhra, wanda ya irin wannan zama saboda karatu ko saboda sauraron karatu ko karantarwa, daidai yake da wanda ya zauna yana jiran wata sallar. Li'annahu qad qada ma jaa al-masjid li ajlihi min as-salati wa yantaziru wa jalasa yantaziru ta'atan ukhra, Saboda ya gama abin da ya kawo shi masallaci, shine sallar jami'i, ya zauna kuma yana jiran wani aikin da'a din. Shi kansa abin da ya zauna da shi aiki ne na biyayya ga Allah subhanahu wataala. Akwai hadisi a cikin Muslim da yake cewa, hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba sanda wasu mutane za su haɗu a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna bitar sa a tsakaninsu, illa nazalat alaihim as-sakina, face nutsuwa ta sauka gare su, wa ghashiyatuhum ar-rahma, rahma ta lulluɓe su, wa haffatuhum al-mala'ika, mala'iku sun kewaye su, wa zakarahum Allah fi man indahu, Allah ya ambace su ambace na alfahari a wajen waɗanda ke tare da su, sune mala'iku. Saboda ka zama a masallaci yana da falala sosai, musamman ka zauna domin jiran wani aiki na da'a ga Allah subhanahu wata'ala, wani aiki da zai yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala. Al-Imam Ahmad da Tayalisi da Ibn Majah da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Hakim dukkaninsu sun ruwaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yuwattinu rajulun al-masajid lis-salati wadh-dhikri illa tabashbasha Allahu azza wa jalla kama yatabashbashu ahlul ghaibi idza qadima alaihim ghaibuhum. Annabi ya ce babu mutumin da zai saba zama a masallaci ya mai da masallaci wurin zamansa saboda sallah ko ambatan Allah, face Allah ya yi farin ciki da shi. Ce Allah ya yi farin ciki da shi. Sai bishasha ka saka wa mutum fuska da fara'a, to sai Allah ya yi masa wannan fara'ar, ya yi farin ciki da shi kamar yanda wanda nasu baya nan ya yi tafiya ko ya ɓace, kawai sai suka gan shi ya dawo gida, wani irin farin ciki za su yi? To haka Allah zai farin ciki da shi. Saboda ka zama a masallaci don bautar Allah, don ambatan Allah, ba ƙaramin lada ke cikinsa ba. Muna tuna hadisin Abu Huraira da yake cikin sahihaini, hadisin sab'atun yuzilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Mutane bakwai da Allah yake sa su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai tashi. A cikin bakwai ɗin nan Annabi ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi idza kharaja minhu hatta ya'uda. Da mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallaci, idan ya fita ba zai samu sukuni ba sai ya ga ya dawo masallaci. To wannan yana daga cikin mutane bakwai da Allah zai gayyata zuwa inuwar al'arshin sa ranar da babu wata inuwa sai wannan. Shi yasa za mu ga bayin Allah na ƙwarai haka suke son masallaci. Kamar me? Abu Muslim al-Khawlani, Abu Muslim al-Khawlani daga cikin tabi'ai ya kasance yana yawaita zama a masallaci, yana cewa al-masajidu majalisul kiram, al-masajidu majalisul kiram, masallatai gurin zaman mutanen kirki ne, mutane na karamci, mutane masu girma. Malik ibn Dinar, ɗaya daga cikin masu ibada daga cikin magabata, yake cewa almunafiquna fil masajid kal asafir fil qafas. Almunafiquna fil masajid, munafikai a masallaci kamar tsuntsaye ne ake ci, wato suna jin takuruwa, dole suke zuwa masallacin don gudun kada a ce ba a sallah. Za qamu ila salati qamu kusala yura'una nas. Wannan Almunawi ya kawo maganar Abu Muslim al-Khawlani tana cikin littafin Hilyatul Awliya ta Abu Nu'aym, jalladi na 5 shafi 123. Ta Malik ibn Dinar Munawi ya kawo ta cikin Faidul Qadir shafi na 6, mujalladi 6 shafi na 87. Da haka Ibn Rajab yake cewa Inna ma kanat, wato yana faɗar wannan a cikin littafinsa Ikhtiyarul Mala'il A'la, Ikhtiyarul Aula, yake cewa inna ma kana mulazamatul masjid mukaffiran lizunub, mulazamar lazimtar masallaci abinda yasa ya zanto mai kankara zunubai, li'anna fihi mujahadatan lin-nafs, saboda akwai yaƙi da zuciya, wa kaffan laha an ahwa'iha, da kuma hana ta bin soye-soyen zuciya. Fa innaha la tamilu illa ila al-intishari fil ardi libtigha'i al-kasb, domin rai abin da yake so, zuciya abin da take so shine ta fita yawo a bayan ƙasa domin ta samu abin duniya, aw li mujalasati an-nasi wa muhadathatihim, ko kuma ta zauna cikin mutane a ta hira, aw litanazzuhi fi ad-dur al-aniqati, ko kuma ya zauna a gida ya huta a gidaje masu kyau, wal masakin al-hasana, da mazaune masu kyau, wa mawatinin nuzahi, da guraren shaƙatawa, wa nahwi zalika, da ire-iren wannan. Abinda ran dan adam ya fi so kenan. Wa masakin tardawnaha, gidaje da guraren zama masu kyau, da guraren da za a zauna da abokai a ta taɗi, ta hira, a ta labarai. Wannan shi mutane suka fi so, shi zuciya ta fi so. To saboda haka yayin da mutum ya yarda ya zazzaci masallaci a wasu lokuta, to kamar yana yaki da zuciyarsa ne, yana jihadi da zuciyarsa. Ce faman habasa nafsahu fil masajidi ala ta'ati fa huwa murabitun laha fi sabilillah. Duk wanda zai tsare wato kansa a masallaci, to kaga yayi ribatu, yayi zaman ribat da kansa a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Mukhalifun li hawaha, ya saba wa san zuciyarsa. Wa zalika min afdali anwa'is sabri wal jihad, wanda daga cikin mafi falalar nau'ukan haƙuri da jihadi. Sai faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tusalli yani alaihi almala'ikatu ma dama fi majlisihi alladhi yusalli fihi, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Mala'iku za su ci gaba da masa salati matuƙar yana gurin nan da yayi sallah, suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa, Allahumma arhamhu, Allah ka ji kansa. A mun ce majlis ana nufin wato inda yayi sallah a cikin masallaci, wato masallacin gaba ɗaya ake nufi, ba ana nufin gurbin da ya sallah kaɗai ba, ko ina ya zauna inda a cikin masallacin yake. Wannan shine abin da yawa daga cikin malamai suka faɗa, kamar Ibn Battah daga cikin Hanabila da waninsa, kamar da Ibn Rajab ya fa'idantar. Al-Hafiz Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Al-Istizkar, mujalladi na 2 299, ya taɓo maganar mace a gidanta. Mace a gidanta za ta iya samun wannan falalar na zama bayan sallah a jira sallah kuma ci gaba da samun salatin mala'iku, ko kuwa ita ma sai ta fito ta zo masallaci ne takan iya samu wannan, mata a gidaje. To shine sai yake cewa walau qa'adatil mar'atu fi musalla baitiha, da mace za ta yi sallah a gurin sallarta a gidanta, ta zauna tantazir waqt as-salati al-ukhra, tana jiran sallah ta gaba ta zo, fataquma ilaiha, ta tashi ta yi sallar gaba, lam yub'ad an tadkhula fi ma'na al-hadith, ba za ta kasa shiga cikin ma'anar wannan hadisi ba. Saboda mai li'annaha habasat nafsaha an at-tasarrufi, ta hana kanta tashi ta yi wasu ayyukan, raghbatan fi salati, dan tana kwaɗayin sallar da za ta yi nan gaba, wa khawfan min an takuna fi shughlin yufawwituha ko yafutuha ma'ahu salah, tana kuma jin tsoron kada ta je ta kama wani aikin sallah ta ƙurce mata. Saboda ta yi magariba, ta ki tashi daga inda ta yi magariba, ta zauna tana jiran a kira sallar isha'i, ta yi sallar isha'i, sannan ta ci gaba da harkokinta. Kwaɗayin ta yi sallah akan lokaci ya zaunar da ita, saboda ta zauna ita ma tana jiran sallah a inda ta yi sallah. Haka Ibn Abdul Barr yake cewa ita ma ba za ta kasa shiga cikin wannan falala ba, saboda haka za ta samu ita ma salati na mala'iku. Ɗakin mace ko inda take sallah nan ne masallacinta, hukuncinsa hukuncin masallacin da kake sallah a unguwarku. Saboda haka ita ma in ta yi sallah a nan, ta zauna a gurin da ta yi sallar, tana ci gaba da samun wannan ladan.
Al-Imam Malik cikin Muwatta ya fitar da hadisi daga Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmir, yake cewa ya ji Abu Huraira yana cewa idza salla ahadukum thumma jalasa fi musalla, idan ɗayan ku yayi sallah ya zauna a gurin sallarsa, lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi, ba zai gushe ba mala'iku suna masa salati, suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Fa in qama min musallahu fajalasa fil masjid, idan ya tashi daga gurin sallarsa sai ya zauna a masallaci, yantaziru salah, yana jiran sallah, lam tazal al mala'ikatu tusalli alaihi fi musalla hatta yusalli, ba zai gushe ba mala'iku suna masa salati har sai yayi sallah. To shine Ibn Rajab a Fathul Bari yake cewa wannan hadisi yana nuna cewa idza tahawwala min mawdi'i salatihi ila al-masjid min al-masjid ila ghayrihi min al-masjid, ya fita daga masallacin da yayi sallah sai ya je wani masallacin. An gane ba a nan yayi sallar ba, amma ya fita ya dawo kuma wani masallacin. Kamar misali zai zo nan karatu, sai ya sallah a wani masallaci, sai kuma ya zo nan ya zauna. Kaga dai yana cikin mu tare ake. To shi za a tsame shi a ce ka baro naka a can ko ko da kai a nan. To shi ne sai ce in qata hukumu julusi fi musalla, wancan zamansa a wancan masallacin a gurin sallarsa ya yanke. Fa in jalasa yantaziru sala, in ya dawo ya zauna yana jiran sallah a wannan masallacin, kana hukmuhu hukmu man yantaziruha, to hukuncinsa ya dawo hukuncin wanda yake jira. Na wancan ya yanke, amma na wannan ya dasu. Wa sallata alaihim almala'ika, mala'iku za su ci gaba da yi masa salati. Fa in lam yajlis muntaziran lis-salati fala shay'a lahu. In kuma a'a ba sallar ta kawo shi ba, sun yi alkawari ne za su haɗu da wani a nan su tattauna, amma ba sallar ta kawo shi ba, ba jiran sallah ya zo yi ba, to wannan ba shi da komai. La'annahu lam yajlis fi musallahu wala huwa muntazir lis-salah, domin a can bai zauna inda yake, nan ko bai zo yana jiran sallah ba, saboda haka ba shi da komai. Fam fam fam, in ji yara suka ce komai. Qala Ibnu Abdul Barr, to shi Ibnu Abdul Barr a Istizkar na biyu shafi na 300 kake daga hannu sai na kai, yake cewa illa annahu la yuqalu innahu tusalli alaihi almala'ika, in ya zo ba jiran sallah yake ba, ba za a ce mala'iku suna masa salati ba. Yani ala almutahawwil min makanihi wa huwa yantaziru as-salah, kama tusalli ala alladhi fi musallahu yantaziru as-salah. Wanda ya zauna a gurin sa yana jiran sallah za a ci masa salati, wanda kuma ba haka ba to ba zai samu salatin mala'iku ba. Ya zo a cikin wani hadisi da aka ruwaito, hadisin Ata ibn Sa'ib daga Abi Abdurrahman as-Sulami daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sallal fajr thumma jalasa fi musallahu sallat alaihim al-malaika. Wanda dai ya sallar asuba sannan ya zauna a wurin sallarsa, mala'iku za su yi ta masa salati. Wa salatuhum alaihi, salatun mala'iku kuma shine Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka ji kansa. Wa man yantaziru as-salat sallat alaihi al-mala'ika, haka nan wanda yake jiran sallah shi ma mala'iku za su yi masa salati. Wa salatuhum alaihi, salatin za su yi masa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa. Wani hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, amma a sanadinsa akwai Ata ibn Sa'ib wanda ya yi samu ikhtilati, wato ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa. Sai dai Ali ibn al-Madini yana cewa huwa hadithun kufiyyun wa isnaduhu hasan. Kaga a nan an fassara salatin mala'iku da addu'a, cewa salatin da mala'iku suke musu shine addu'a, addu'a da za su riƙa masa suna loƙa masa gafara da rahama. An fassara salatin mala'iku da yabo da jinjina da ambatansa a cikin almala'ul a'la. Saboda haka mala'iku suna yi wa mu'minai addu'a. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Saboda kaga Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa mala'iku suna yi wa mu'minai addu'a, suna nema musu gafara, suna neman Allah ya tsare su daga azabar wuta, suna roƙa musu Ubangiji subhanahu wataala, rabbana wa adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim wa qihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimtahu wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Saboda suna roƙa musu aljanna, suna kuma neman Ubangiji ya tsare su daga mummunan sakamako ranar gobe kiyama. To haka mala'iku suke alaƙar su da sauran mu'minai a bayan ƙasa. An rawaito daga Sa'id ibn Musayyib, idan aka zarge shi cewa bai halarci jana'iza ba, yake cewa qu'udi fil masjid antadhiru as-salat ahabbu ilayya, in zauna masallaci ina jiran sallah ya fi soyuwa gare ni, li'anna al-mala'ikata tusalli alayya, da mala'iku suna mun salati, Allahumma ighfir li Sa'id ibn al-Musayyib, suna ce Allah ka gafarta wa Sa'id ibn al-Musayyib. Ba za ta kira kowa da sunansa, aka kakka matsa, ce kamar ce kakku matsa mun nan, mala'iku suna ce Allah kuma kuna so bar gurin. To sai gabar ƙarshe, malam yuhdith fihi, matuƙar bai yi kari a cikin sa ba. Me ake nufi da kari a nan? Abu Huraira ya fassara shi da kari shine kamar mutum yayi rihi, alwalarsa ta kari. Duk da cewa akwai wasu daga cikin malamai da suka fassara shi da cewa yayi mummunar magana, yayi ɓatacciyar magana. To amma dai tafsirin sahabi shike gaba, shine kuma wannan kaulin Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, cewa ana nufin wato yayi kari matuƙar alwalarsa bata kare ba. Alwalarsa ta kare shikenan, kaga dole ya tashi ya tafi masa, don ba sallah ke jira ba, za a yi sallah da shi ne ba ya da alwala, kaga sai dai ya tashi ya je ya dawo ya ci gaba da samun wannan ladan. Saboda in magana ce yayi mummuna, magana mummuna da zai yi ko wata ɓatacciyar magana, wannan ba za ta hana shi samun sallar da za a yi ta gaba ba. Saboda ba za ta karya masa alwala ba. Don haka zai zama dai mai jiran sallah ne. Saɓanin alwalar ta kare, zaman da yake zama ne wanda ba shi da amfani, tunda in an tashi yin sallah ba ya da alwala, ba sallarsa ba za ta yi haka ba. Wannan shine ƙarshen bayanin mu game da wannan hadisi. Ya dawo yana cikin falalarsa ta farko. Saboda mun kai ƙarshen wannan hadisin a gurguje. Insha Allah sati mai zuwa da ikon Allah za mu shiga hadisi na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.